أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مقداره العظيم. Kamar ko da yaushe a ranakunmu na azumi, assalamu alaikum, muna sallama gare ku kuma a wannan saha ta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cikin littafin Jawahirul Ma'ani, yadda Shehu Tijjani ke tare da mu yake amsa mana tambayoyi a cikin Alkur'ani da hadisi da sufanci da aka tattambayi Shehu Tijjani, kuma yake ba da amsoshi gwargwadon yadda mutane za su iya fahimta. Tambayar da za mu tashi a yau shine tambayar da Shehu Ali Al-Harazimi Barada yake cewa na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na tambayi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu game da anal faqir sabiri, game da talaka wanda yake mai haƙuri, wal ganiyu shakiri, da mai wadata mai haƙuri ko mai godiyar Allah, ayyuhuma afdal, wanne ne yafi? Saboda kaga a musulunci ana maganar akwai talaka, talaka shine alfaqir ko, to akwai talaka wanda yake mai haƙuri a wajen Allah, wajen haƙuri da abin da Allah ya ɗora masa na talauci, to yana da wata falala a cikin addini. Sannan akwai alganiyu mai kuɗi amma shakir, wanda yake gode wa Allah da kuɗin shi da Allah ya masa da arzikin da ya masa. Misali, ya ba shi kuɗi, yana ɗiban kuɗin yana ciyarwa, yana duk abin da Allah ya umarce shi da shi, shine alama ta cewa yana gode wa Allah. To sai aka tambayi Shehu Tijjani cewa wanne ne ya fi a ciki falala a wajen Allah. Wal khilafu fi tafdil ahadihima, akwai sabanin da yake cikin fifita ɗayan su akan ɗaya, abu ne sananne a wajen malamai, bainal ulama'i. Qultu, sai na ce da shi, wa mahallul khilafi inna ma huwa fi Shehu Tijjani yake ci fa ajaba radiyallahu anhu, yake Shehu Tijjani yake cewa abu ne sabanni, amma ni abin da nake gani ni Shehu Tijjani, mahallin sabanin yana wajen ahlul hijabi ne, wanda suke da hijabi, wanda ba su da ainihin ma'arifa da Allah subhanahu wataala, duna mutamakkini na fi min al-wuqufi fi bisadil haqaiqi, wanda suka zama samu tamakkuni a bisadi na shimfiɗa ta haƙiƙa. Wa amma ahlul wuquf, amma wanda suka tsaya a cikin bisadi na haqaiqu, fa kullum min al-gani wal faqir lahu shukrun wa sabr. Dukkan da talaka da mai kuɗin, dukkaninsu suna da godiya kuma suna da haƙuri a wajen Allah subhanahu wataala da irin tsarin da ya rabe su da shi. Wa bayanin zalika, shi ya ce abin da zai fassale maka wannan bayani shine anna lin nafsi wulu'an, ita rai tana da soyayya da makalewa bi hawa da soyayyen zuciyarta, wa mumazajatan, kuma abin cakudawa ne jibilliyata, wanda aka cakudawa jibilliyarta da bashariyarta, aka cakuda su waje guda. Saboda haka sai ta zama tana da hawa da son zuciya, ko inna nafsal amaratu bisu'i, sannan kuma da ɗabi'arta ta soyayyar son kanta. Tafil faqir, dan haka a cikin talauci, binu furiha anhu, za ta ji ba ta son talauci, tunda tana son kanta, to ba za ta so talauci ba, za ta dinga gudun talauci. Washtigaliha bima yaktabihi al-harabu, kuma za ta shagala da duk abin da gudun nan zai hukunta mata da shi, min alfaqar, daga talauci, ɗalaban lidar zata, domin ta samu jin daɗin duniya, wa shahawati har sha'awarta, wa huruba min azabil faqr, da gudu da kuma azabar nan ta talauci, wani kalihi da azabarsa. Wa fi hadha al-amri lin nafsi shughulun, to duk sanda mutum ya zamo ya shagala da guduwa daga barin talauci, to hakan kuma zai shagaltar da shi, ko shi ya ce wa fi zalika shugulun, a cikin wannan akwai shagalar da rai an qiyami bil huquqil ilahiyya, da tsayawar ran nafsu da haƙiƙa. Misali, abu ne a fili, idan mutum ya zamo bai da talauka ne, to zai shagala da neman kuɗi, ya za a yi kuɗi ta ko lalin kaka, to tabbas wannan kuma zai rage masa istiqbal ni kubulinsa ga Allah, iqbalinsa Allah subhanahu wataala, saboda zai shagaltar da tunaninsa gaba ɗaya kan kasuwa da neman kuɗi da dabaru da waye ya zai talauci talauci. To wannan farko kenan. Wa ko shine shi jane wa bu'udul laha anil ittisali, zai nisanta ta daga ittisali bil hadratil qudsiyya, da halara ta tsarkin Ubangiji. Kama annaha fil gina, sannan rai in tana cikin wadata kuma, to turidu, ko da yaushe sai kuɗin da yake tare da ita da wadatar sai ta dinga sa shi yana son fita ilar rahati, ce bari mu je mu ƙara samun kaza, bari mu ƙara gina abu kaza, bari mu ƙara siyo abu kaza na jin daɗi mu ajiye, ko shine zuwa arraha, jin daɗi, wal amn, bari mu sake siyo ƙarfe mu katange gidanmu, bari mu ƙara katanga kaza, bari mu samu security mu sa a ƙofar gida. Wannan ma duk ɗabi'a ce ta rai da za ta sa rai nafsu duk lokacin da take da kuɗi ta dinga tsayawa da wannan. Wata matu bil zata, yaya za mu ji daɗi? Da muna cin shinkafa yar gwamnati, yanzu mun ma wuce nan, sai dai mu yi odar ta daga waje. Da muna sa shadda Ta dubu kaza, yanzu sai gizna, yanzu gizinan ma mun fara gajiya da ita, ya za mu sama? Kullum tunanin masu kuɗi kenan ko. To shi ma wannan ikhladan ila ardi ɗabi'ati, domin ya tabbatar da ita zuwa ɗabi'arta ta ƙarƙasar ta ƙasƙanci, wal jibilla, da yanda aka gina ta. Fa kana fi zalika, shi ma wannan shi ne ce akwai shugulul laha an alqiyami bil huquqil ilahiyya, zai shagaltar da rai ga barin tsayawa da haƙoƙi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin kullum mutum yana ganin wannan jin daɗin, tunaninsa zai ci gaba da neman kuɗi ne, yaya zai yi ci gaba da samun kuɗi domin ya ƙara jin daɗi, yau yana kaza, gobe bari ya tsallaka zuwa kaza. To wannan kenan. Wa bu'dul laha, kuma yana nisanta ta anil hadar anil ittisali bil hadatul qudusiyya, duk kamar dai waccan. Wa hatani, waɗannan abubuwa guda biyu, da fitinar talauci da fitinar kuɗi, shine shi ya ce humal fitinatani, shine fitina guda biyu da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani bai girma da yake cewa wa nablukum bil sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Muna jarraba ku da sharri da alheri da fitina, kuma gaba ɗaya zuwa garin mu za mu komo. Ya'ani fihi ma, ma'ana a cikin alheri da sharri duk fitina ce. Li'annan ittisalin nafsu bil hadratil qudusiyya, domin saduwar rai da hadara ta Ubangiji, mumitul laha, yana kashe ta ne an shahawata ya gabanin sha'awarta. Duk lokacin da mutum ya kusaci Allah, to sha'awarsa zai ta dinga mutuwa, sai ta dinga mutuwa, ba zai jira sha'awar duniya ba. To idan kuma mutum ya kusa da Allah, to kaga da kuɗin da talaucin za su zama sawa'un a wajensa, ba shi da wani bambanci a tare da su. Wa huzuziha wa ma'alufa ta, da abin da rai ta saba na jin daɗi na duniya. Fa kharaja laha, dan haka zai fita daga ita an muktada jibillati ha, ga muqtada, wato abin da ɗabi'ar ta da ta hukunta mata da jibilliyarta. Falam yakul lin nafsi fi zalika, a wannan lokacin, a wannan maidani, babu abin da zai tabbata gare ta sai zuhuri na wujudil Ubangiji subhanahu wata'ala bil haqqi fil haqqi lil haqqi anil haqqi, daga gaskiya sai gaskiya zuwa gaskiya, kuma komai a cikin gaskiya, ma'ana an narke an yi fana'i a cikin Allah kenan. Ma'a tamyizul maratibi, tare da duk da haka za a dinga mayyaze martabobi, ma'ana akwai ya san cewa akwai talaucin, akwai kaza, akwai kaza, akwai kuma godiya, akwai azaba, akwai kaza, martaba kaza, duk yana iya bambance, amma dai ya narke a cikin Allah duk da haka. Wannan mataki na farko kenan. Falahu fi tilkal hadarati, a cikin wannan halara ko domin wa'awa, afwan, na yi tsallake, wannan martabobi kowace tana da hawasu nata, don haka shi wannan mai wannan mukami zai ɗaya ya ba kowace halara haƙƙinta. Fa huwa an liqiyami bi takmil al-huquqi al-ilahiyya, falahu fi tilka al-hadarati takmil al-qiyami bi huquqi kulli tajalli. Kowane tajalli zai zo masa, to a wannan lokaci zai zamo yana karɓar sa da abin da ya dace da shi. Wa bi haqqi kulli ismin, hakanan a cikin haƙƙin kowane suna, wa sifatin, da sifa daga sifofin Allah da sunayensa, to zai karɓe su da yanda Allah ya da tajallin daidai ladabin da ya dace da su. Huwa fi kula. To kaga anan wurin a kowane hali to ya siffantu da tsayawa da halarar Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin dukkan lokutanta mabambanta. Wai za a rafta hala shi ce idan ka san wannan shi Tijani, dan ka falganiyu da mai kuɗi ko kamilu shukur, wanda yake mai cikakkiyar ma'arifa, bi takmilul huquqi, ya tsaya da tsayawa da godiyar ubangijinsa da haƙoƙi kuma na halara ta Ubangiji, sabitus sabri, mai tabbataccen haƙuri ne, bi zammin nafsu, ta hanyar nesan rai, anil ikhladi ila al-ardi, ko gabarin tabbatar da ita zuwa ƙasa ta ɗabi'arta, saboda mai kokawa yake da ita a wannan lokacin, ita nafsu, ya raba ta da waccan ɗabi'ar tata. Saboda haka haƙuri ne, isdibari ne ko wa mur nafsaka bi salati ko wa mur halaka, ka umarci ahalinka bi salati wastabir alaiha. Sanda kake ƙwarin tsayawa, to wannan sabari ne, shi ma haƙuri ne. Saboda haka ko da mutum gani ne, to ai yana haƙuri da nafsinsa wajen hana ta waccan ɗabi'ar ta. Saboda haka ya zamo shi ma gani shaki sabiri ne, mai haƙuri ne, kamar yadda fakiri shi ma yake sabiri ga talaucin da Allah ya ɗora masa. Fa huwa fi muqamasati zammatiha zammiha, lokacin da shi yake fama da taurin kan zuciya wajen ya raba ta da jin daɗi, fi ta abin shadirin, cikin wahala, fa huwa sabirun shakirun, nan haka mai gode wa Allah ne, mai haƙuri ne, Shehu Tijjani. Li'annahu fil maidani, to mun a wannan maidani, lam yakun qiyamuhu fil gina, tsayawarsa a cikin wadata, li hazzi nafsihi, ga hazzi nafsu da nafsinsa da take so, ko bai zamo ya zamo, afuwan, inna ma huwa bi subuti fi ma aqamahu, wannan tsayawar da yayi da subutin da abin da Allah ya tsaye da shi, shi ma haƙuri ne. Fa bana laka, dan haka sai bayyana gare ka cewa shi ma mai Kuɗin nan sabiri ne kuma shakiri ne, da kauni ya shaɗu nafsahu khalifatan lahu, domin yana ganin ransa halifa ne gare ta, fi ma wallahu, cikin abin da Allah ya dora shi akai, min al amwal, na dukiya. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. To kaga ya kai wannan mukamin da Allah yake cewa ku imani da Allah wa manzansa, ku ciyar daga abin da Allah ya halifantar da ku akai. Saboda haka zai ga ba nasa ba ne ba wannan kuɗin, a'a, Allah ne ya dora shi akai ya ciyar. Saboda haka zai ga ba shi da wani hazzi a dukiyar. To a wannan lokacin da yake gani ba shi da hazzi, ai yayi muƙawama da nafsinsa, ya hana ta cewa wannan ma nasa ne. To kaga yayi haƙuri akan kuɗin, yayi haƙuri akan jin daɗin, ya kuma gode wa Allah bisa wannan ciyarwar da yake, sai zamo ya gode wa Allah ta wannan hanyar. Shi kenan, wannan kenan. Shine sai Allah, shine shi da yake cewa wai shahadu li hadha qawluhu ta'ala wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Wa ammal faqiru, amma talaka, fa innahu idan tasafa. To an gama da mai kuɗi, an tabbatar da safarsa ta cewa shi ma ina haƙuri ne kamar yadda yake shakiri sabiri ne. To shi kuma talaka za mu dawo kansa. Fa innahu idan tasafat nafsuhu bil ittisali, idan ransa ta siffantu da saduwa da halara ta Ubangiji, wa dala ainul jamali, yayi tsinkaye zuwa ainihin jamala ta Ubangiji subhanahu wataala al-qudsi ko, fa huwa fi faqrihi, a cikin talaucin nan nasa, sabirun, mai haƙuri ne, shakirun, kuma mai gode wa Allah ne aidan kuma. Wa shukruhu, ta yaya za a gane ya gode wa Allah da talaucin kuma da ya masa? Shine takmiluhu, cikawa lil qiyami bi huquqit tajalliyat, tsayawa da yake haƙoƙi na tajalliyat na Ubangiji al-ilahiyya, jumlatan wa tafsilan, a jumlace da kuma a rarrabe, bi huquqi man kashafa lahu, da haƙƙin abin da ya yaye masa na siffofi da asma'u da sifatu da na Ubangiji. Fa huwa yudi jami'i zalika li kulli zai haqqin haqqahu, kamar da yadda muka faɗa a mai kuɗin can, yana ba kowane tajalli haƙƙinsa. La tadrau alaihi al-gafalatu, ba gafala ga halar Ubangiji, talauci bai gabalar da shi ga ubangijinsa ba, ko abin da Allah yake sako masa na tajalliyatu. Wala tudhishuhu ma'adalat tanazzulati, abin da yake na wasu gajiyarwa, ma'adalat, an ce ma'adalat abu mai gajiyarwa a larabci kenan. To abubuwa masu gajiyarwa na tanazzulati na Ubangiji da sai sawa'un tanazzulatin na talauci ne ko tanazzulatin na tajalliyatu ne da Allah yake saukan masa yake gani, la tudhishuhu, ba ta ainihin ɗimauta shi. In an ce da hasha ya ɗimauce ko ya rikice, to ba ta rikita shi. Idan sara fi zalika kullu, to idan ya tafi akan wannan layin, qiyamuhu lillahi, tsayawarsa ga Allah, billahi, da Allah, minallahi, daga Allah, anillahi, daga Allah yake, laysa lahu anillahi istibarun, ya zamo ba shi da haƙuri tare da rabuwa ga Allah, wala ma a gairin lahi qararun, kuma bai iya tabbata da wani Allah, ya zauna da wani Allah. To a wannan lokacin, wa bi hasabi takmili, gwargwadon cikawarsa li hadhihi huquqi, ga wannan haƙƙi, yusiru, zai zamo kamilar shukri li rabbihi, mai cikakkiyar godiya ne da ubangijinsa. Wa sabruhu, haƙurinsa kuwa, huwa zammuhu. Kaga an gama da ɓangaren shukuru kenan. Amma sabruhu, haƙurinsa, huwa zammuhu li nafsihi, shine dan kwafe ransa an gairi, gabarin wani Allah, limuqtada dabi'a, saboda abin da ɗabi'a ta hukunta mata, wa jibillata, da jibilliyarta, shi ma dai ɗabi'a ake nufi. An hubuɗe ha ila asfal safilina, kada ta yi ƙasa zuwa asfal safilina, bil maili, da dinga zai karkata, ila rahati, zuwa jin daɗi, walla hutu, walla zata da jin daɗi, wa sha'awata, da sha'awoyi, wata mutu, da jin daɗi, bi muqtadayatil huzuz, da abin da yake abubuwa na duniya suke hukunta, bi shiddatil harbi, da tsananin gudu, wal bu'ud an abdadiha, saboda da talaucin nan nasa ba zai dinga karkata zuwa wajen masu kuɗi, misali yana bara ko yana roƙo ko yana kaskanta kansa wajen neman kuɗi har ya manta da Allah subhanahu wata'ala ba ko. To wannan kenan, tamattu, da jin daɗi da huzuzinta ko, bi shiddatil harbi, da nisa da tsananin gudu ga barin kishiyoyinta ko da azabarta da yake sha. To a wannan yanayi fa huwa aidan sabirun shakirun, shi ma mai haƙuri ne kuma mai gode Allah. Kaga da shi da mai kuɗi duk sun yi tarayya a siffa ɗaya. Saboda haka a wajen malamai na zahiri, idan sun kalli cewa talaka mukaminsa shine ya haƙuri da talaucinsa, shi kuma mai kuɗi ya gode wa Allah da kuɗinsa, to a wajen sufaye ahlul haƙiƙati kowa yana tadahuli a cikin wannan ta hanyar sairi da suluki irin na sufanci. A sulukin kowa zai aro siffar wancan. Talaka zai aro siffar shukuru a cikin sairinsa na baɗini, shi kuma mai kuɗi zai aro siffar mai talaka ta saburu ya kawo ta cikin sairinsa Na sufanci. Saboda haka sai su haɗa siffofin guda biyu. Shi yasa Juya ya ce wannan ahalin zahiri ne suke ganin kowa ya keɓanta da ɗaya, amma kowa a haƙiƙa kowa yana musharaka da ɗaya, da sharaɗin kowa amma ya tsaya da haƙƙin wannan muƙamin da ya aro a cikin halara ta tafiya da yake yi. Illa annahu rubbama takunu hunaka ba'da hanatin lil gani, sai dai ana samun wata irin kamar irin ƙasa, a ce karkata lil gani, ko wani ɗan lokaci da za a samu wani karkata bi malama talazzuzi, da irin mulamaha, wato kusa kusantar jin daɗi, ta dinga karkatawa zuwa jin daɗi bin rahati min al'alami, saboda tsananin raɗaɗi da yake samun sa, shi talaka yake samun sa, fi nafaqatil ahli, cikin ciyar da ahli, mata shi mai kuɗin nan ko wal auladin ya'ya wal ashabi da yan uwa gairin da wani su. Illa anna hadha, sai dai wannan lazimin lil bashariyati, yana lazimtar bashariya ne, duna ruhi, baya lazimtar ruhin mutum. Wa hunaka aidan hanatun lil faqir, shi ma talaka yana da wannan nauyi da yake kansa, bi wujudil alami, da yake jin nauyi a zuciyarsa, watan gisi, yana jin ƙasƙanci, wa diki, da ainihin matsi, wal haraji, da nauyi da yake samu, fi makami bashariyati, a cikin makaminsa na bashariya fakat, a cikin bashariya za a gan shi a zahiri. To amma shi ma limu dalabati bi ma la qudrata, saboda ana neman ya zo da abin da ba shi da iko, yana da iyali sai ya ciyar da su, ana neman sa, to yana jin wannan nauyin akan shi. To shi ma wal ashabu wa gairin da wani su. Wa bi hasbi hadha al hanati, gurgudan wannan hanati da aka samu, wato karkata da nauyi da ake ji akan mutum, ya kore saboda ha gwargwadon yanda haƙurin rai zai zama, wa shukuraha, da godiyarta, wai da kulaha alkhilaf, kuma saɓani ya shige ta, fit tabdila, a cikin fifiko. Wana a nan ne za a samu wani ya fi wani. Idan mutum ya ɗan yi jinkiri a cikin wannan, saboda wancan nauyin da ya kansa, sai ya samu hanati, ya ɗan samu maili, ya ɗan samu jinkiri. To da ya samu jinkiri a halara, to halarar sai ta yi gaba da bashi. Saboda haka sai wanda yake shi wancan guda ɗayan, idan mai kuɗi ne ya samu wannan hanatin, to talaka sai zo ya gaba da shi, sai a samu fifikon ana. In kuma mai kuɗin ne shi ma wannan, sai shi ma mai kuɗin talakan ya zo ya gaba ya wuce shi. To anan ake samun tafawuti, in ji Shehu Tijjani. Wai idan taqalal faqir ila maqamit talazzuz, idan talaka ya ciratu zuwa makami na jin daɗi bil faqar, da talaucinsa, sai ya zo misali ya fita ya nema bai samu ba, sai ya dariya, kai na gode Allah, misali ya ji daɗi ma a ransa, kai yau da bai ma samu kuɗin ba, to ya ma fara jin daɗin talaucin. Ko kamar a ce mutum da ake cewa mai ƙarzuwa, ko yana jin daɗin sosa ƙarzuwarsa, mai ciwo yana jin ciwo, yana jin ƙaiƙayi, to yana sosa kaga jini ne yake zuba, amma daɗi yake ji. To idan talaka ya zama yana jin daɗi da talaucinsa kamar yadda mai ƙarzuwa yake jin daɗi da sosa ta yana jini, ko wabti haji, kuma yana farin ciki da talaucin ma da yake bi imihi, da ni'imar da Allah ya masa ta cewa shi talaka ne, to fala sabara lahu idan ina izin, ba shi da haƙuri a wannan lokaci. A wannan lokacin inna ma huwa shakiru, to ya tashi daga mukamin sabiru ya koma ma mukamin shakiru fi kulli halin, a dukkan hali. Ya ajaba, ya fita daga mukamin saburu ya hau mukamin shukuru, wanda yana sama wani lokacin. Fi kulli halin, duk halayensa biyu, ma'ana da halin da zai ji daɗi da halin da zai wahala, duk godewa Allah yake. To kaga ya tafi mukamin shukuru kenan. To wannan kaga ya samu fifiko ne. Wa hadha yunalu, shi Tijani ce, amma wannan fa ana samun sa ne bi mahabbil mauhibati, tsantsar baiwa ce ta Allah, laysa lil kasbi ilaihi sabilun, ba wai kasabin sa ake ba, tsururutar sa. Mutum baya samar wa kansa da wannan yanayi a ce wai yana talauci kuma yana jin daɗin talaucin. Mauhiba ce ta Allah kawai, in ba mauhiba ba wanda yake samun wannan. Intaha, abinda shi Tijani mana imla'i, ma amlahu alaina, abinda shi Tijani mana imla'i ya ƙare, radiyallahu anhu. Wasamitu shi Aliyu Harazimi ce, na ji wajen shi Tijani yana cewa aljahlu billahi, jahilci ga Allah shine ainihin kafirci as-sarrah, na bayyane. Hakanan kuma wasarihul imani ko afwan, wanda zai, afwan, wanda yake dawwamar da mutum kai a wuta, khuludu sahibu fin nar abada. Wal jahlu billahi, haka nan jahilci da Allah, huwa ainul ma'rifata, kuma shine ma'arifa da Allah. Kaje wani zance allazi ko wa sarihul imani, kuma shine sarihin imani al mujma, wanda aka hada akan cewa yana tabbatar da ma'abocinsa a cikin aljanna. Abu ɗaya ne, amma kuma shine a can shine anan. Jahilcinka da Allah shine kafirci da zai shigar da kai wuta. Jahilcinka da Allah shine imani da zai shigar da kai aljanna. To yaya abin yake, Shehu Tijjani?
To shi jari ce fa ammal jahlu alladhi huwa ainul kufr, jahilcin da yake zama shine ainihin kafirci, fa huwa al-jahlu bi martabati uluhiyyatihi bima yastahiqu min al-kamalati, shine mutum ya jahilci martabar uluhiyya ta Ubangiji da take tabbata na da kamaloli da abin da ya lazumce wa Ubangiji da abin da yake hukuntawa a gare shi da abin da Allah ya tsarkaku da shi min wujuhil mustahilat, da abubuwan da suka kori ga zatin Allah subhanahu wataala. Fa huwa ainul kufr billahi, wanda bai san waɗannan ba to wannan shine ainihin kafirci da Allah ta'ala. Wa ammal jahalu sani, sai jahilci na biyu wanda shi kuma wannan jahilcin shine yake tabbatar da mutum aljanna, shine aljahlu bil haqiqatil lazi huwa kunhu zati, ka jahilci haƙiƙan da ake kira kunhu zati, haƙiƙar zati ko min haisu ma hiya hiya, kamar yanda take ita, yanda take asalinta. A nan wurin wannan ba a riskarta, in ka ce baka santa ba to ka tsira. Kamar yadda Sayyidina Abubakar aka rawaito shi yana cewa ko da yake cewa al'ajazu an darkil idraki idrakun, gajiyawa ga rashin idraki na Ubangiji shine idraki, shine ka riski Allah. Ka ce ka gajiya ka gane Allah, to shine ka kai matsayi a masanin Allah ko. Haka Sayyidina Abubakar aka rawaito, duk da an rawaito a wani sashin wasu abubuwan suna cewa zancen Sayyidina Ali ne, abin da ya fi shura dai zancen Sayyidina Abubakar ne. Ala ayata halin dukkaninsu almajiran manzon Allah ne, ko sun ciro daga buga wadda take ta ma'arifa, kuma dukkaninsu kamilal ma'arifati billahi ne. Yawwa, sannan kuma Shehu Tijjani ya ce manidda a ma'arifatul kunhi, dan duk wanda yayi iz shi yau afwan iz haqiqatul ajiz an darkil ma'rifati, domin gajiyawa ga riskar ma'arifa bil kunhi da haqiqar zati, huwa haqiqatul imani, shine haqiqar imani da Allah. Wa man da ma'rifatul kunhi, duk wanda ya da'awar ya san haqiqa ta Ubangiji, faqar kafara, ya kafirce Ubangiji. Fa qul ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika ko duk abin da ya darsa a zuciyarka Allah ya sabanin haka yake. Imtaha min imla'ihi radiyallahu anhu wa ardahu, abin da Shehu Nawi Tijani mana imla'in ji Shehu Ali Harazimi ya kare, Allah ya kara masa yadda. Min kalami, yana daga zancen da Shehu Tijjani radiyallahu anhu fi idahi wahdatul wujudi. Yau zancen da na yi ran nan a wahdatul wujudi ko, to gashi na zo kan zancen ma daga zancen Shehu Tijjani cikin idahi wahdatul wujudi, abin da ake ta sagin sufaye akan su ko wahdatul wujudi. Shehu Tijjani ya ce wa bayanaha ala mazhabil qawmi, da bayanin me wahdatul wujudi akan mazhabin sufaye. Shi yasa kar sufi kaga ya fito yana cewa wai babu wahdatul wujudi a sufanci, akwai ta, illa yanda masu fassara wahdatul wujudin suke magana ba haka sufaye suke nufi ba. Akwai wahdatul wujudi kamar yanda ake faɗa, ba wai wahdatul shuhudi ba ma, duk ɗaya ne. Da ka ce wahdatul wujudi ko ka ce wahdatul shuhudi duk abu ɗaya ne, domin Shehu Tijjani ma da wahdatul wujudin yayi magana, bai magana wahdatul shuhudi ba. So a saurari mai Shehu Tijjani zai faɗa game da wahdatul wujudi. Wa min kalami radiyallahu anhu fi wahdatul wujudi wa bayanaha ala mazhabil qaumi radiyallahu anhum wa ibdal, da bata abin da masu ahlul zahiri suke faɗa min ihalatul wahdati, ta yanda suke mai da wahada da ake magana zuwa wani abu su canja masa ma'ana ko, wa budlani ma alzamu, da bata abin da suka lazamta liman qala biha, ga wanda ya faɗi wahdatul wujudi. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijani ce bayanin hamin wajahaini, za a iya maka bayanin wahdatul wujudi ta fuska guda biyu. Alwaje al'awwal, wajihi na farko shine annal alamul kabir, duniyan nan ko samuwan nan gabaki ɗayanta da muke gani babba, kazatil insani, kamar ɗan adam take, fit tamsili, a misali halittar Allah kaf ɗinta kamar mutum take guda ɗaya, al-insanil kamil, cikakken mutum. Fa innaka idza nazarta ilaiha, idan ka kalli alam gabaki ɗaya, kamar yanzu ka dubi duniya ma kawai, ba sai mun tafi alamin khariji ba, zaka same ta muttahidatan, a haɗe take, a dunkule, abu ɗaya, kiyani ne guda ɗaya, abu ne guda ɗaya. In ka ce duniya ɗin nan tamu, mu ɗauki earth ma, to za mu ga duniya ce guda ɗaya. Ma abu ne, kayani ne guda ɗaya, ma ikhtilafi ma tarakkabat minhu, tare da saɓanin abin da ta hawa gabarin shi da shi. Ma'ana kaga duniya ɗaya ce amma akwai mabambantan abubuwa da suke cikinta. Fi surata, asura, wal khasiyya, da khasiyya, ma'ana a zahiri zaka ga wani wajen ya saba da wannan asurarsa da kuma mumayyizati nashi, characteristics, abin da Bature yake cewa characteristics. Min sha'arin, kaga dan adam zaka same shi yana da gashi, wa jildin, da fata, wa lahamin, da nama, wa izamin, da kashi, wa asabin, da a ce asab shine kamar sensitive ko kuma a ce me za a ce cord, spinal cord, wa mukhin, da ɓargo, Wa kazalika, hakanan ikhtilafi jawari, hakanan ɗabi'un gaɓoɓinsa suke mabambanta. Waɗa ba'i, wani farce, wani farce ko wani tauri, wani laushi, kai haffa fata ka kala biyu ce, wannan daban take. Ba za ka iya ɗaukan wannan, duk ƙwarewar likita ba zai kai ce samu mara lafiya a ya ƙone a ɗauko fatan nan a damai da ita nan ba, saboda hasiyarsu daban ce. Fatar fuskar kama ko da ta bayyana daidai take da ta hannunka ko ta cikinka, to fatar fuskar ka daban take da sauran fatar jikinka. To haka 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 ɗan adam jikinsa yake. Kamar yadda na bada misali ran nan, in ka fasa kan ɗan adam akwai ƙwaƙwalwa, akwai jini, akwai waye, kwashe kwashe kala kala, kuma ba wanda yake haɗa hanya da wani. Da za ka haɗa hanya da wani sai mutum ya mutu take. Amma kuma kai ne abu ne guda ɗaya, ɗan adam ne gashi guda ɗaya, cikinsa ma ka kashi, ruwa, abinci, fitsari, chemicals, ga su nan da yawa Allah ya haɗa a cikinsa. To shine ma'anar wahdatul wujudi. To haka duniya ma take, wadda ba yi shine shi Tijani ce wabi ha qiyamu, haka nan da ita ce kiyamun tsayawar duniya ko kuma tsayawar ɗan adam. Sai an haɗa wannan mabambantan abubuwan to zai a samu bunyanuhu, cikar ginin shi. Fa idza fahimta hada, idan ka fahimci wannan zai ka gane abin da halitta su malaman zahiri suke faɗa min nafiyil wahadati, cewa babu wahadatul wujudi, listilzami tasawi sharifi, saboda suna cewa su a fassarar su idan kuka ce samuwa gaba ɗaya abu ne guda ɗaya, to da abin da yake sharifi ma'ana maɗaukaki da abin da yake wadi'i kaskantacce za su zama abu ɗaya ne kenan. Misali ka ce da kashi da turare za su zama ɗaya, ba za su zama ɗaya ba. Da musulmi da kafiri za su zama ɗaya, nawal mushrikuna najasun ko za su zama ɗaya. Aha. To kamar yadda duniya take, ɗan adam yake a dunkule ko duniya take a dunkule, akwai ƙasa, akwai tsandauri, akwai ruwa, akwai iska, akwai ƙarfe, akwai kaza, akwai kaza, amma gaba ɗayan sun suka kuma za su koma asali ɗaya ne. To haka za ka iya kwakantowa a ranka abin da ake nufi da wahdatul wujudi. Saboda haka wannan halittar gabaki ɗaya, kamar yadda na faɗa, ilimin science ma ya tabbatar cewa duniya da sauran ma duniyoyi gaba ɗaya da suka fita a dunkule suke, duniya ce guda, dunkulan abu ne guda ɗaya. Awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma, shine big bang na theory da ake magana ko Allah ya faɗi ta Qur'ani shekara 1000, sai daga baya ma su suka zo suka gani tura cewa halittar Allah abu ne curarre guda ɗaya, sai Allah ya fasa sai ya halitta ga baki ɗaya. Daga nan sai aka samu Mars, aka samu Pluto, aka samu wace, aka samu ma galaxies da bamu san adadin su ba. To kaga kuma kowanne da hasiyarsa da ɗabi'arsa da mabambanta, komai nasa daban-daban. Kamar yadda na faɗa yanzu misali ka tafi zaka tafi, ina kiwata Mars ce ko, zaka ga ana kiranta giant of gaba ɗaya duniya ce irin tamu, amma gas ne da ita, gas ne a ciki, saboda haka ba za a iya rayuwa ba. Tamu kuma kaga akwai ruwa, akwai oxygen, sai ake rayuwa a cikinta, amma asalin su ɗaya ne. Wata kuma zafi ne kamar rana da makamantansu, wata kuma sanyi ne, ruwa ne, sanyi ne tsantsa da ba wani abu da zai iya rayuwa a ciki saboda sanyin, wani ba oxygen da ba za a rayu. To amma asalin su abu ɗaya ne, wahdatul wujudi kenan. To wannan kenan. Wajtima'ul mutanafi ne ce da saboda za a samu haɗuwar kuma mutanafi na abubuwa guda biyu wadda da kishiyoyi ila akhiri zuwa ƙarshen sa. Abin da suka faɗa. Ƙulna, sai muka ce da su ne shi Tijani la yalzamu ma zakarahu na, abin da aka lazumci aka faɗa anan baya zama ɗaya, li'annahu in kana al-khawas mutaba'idatin, ko da characteristics din abu sun bambanta, wa kan ko mutaba'idatin sun yi nisa, fal aslul jami'i laha, abin da ya suka samu asali da ya haɗe su tare, zatun wahidatun, zati ne guda ɗaya. Shine mu a aƙidar mu ta su baye ya koma zuwa lokacin da Allah zai yi halitta, ya halicci nuri Muhammadi, daga shi kuma kamar yadda muka faɗa ya dinga rabawa, ya halicci aljanna, ya halicci wuta. In ka duba littafin shi Ibrahim na Faidal Ahmad, ya ga yadda halitta ta dinga buɗewa, ta dinga buɗewa daga wannan haske na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa nuri Muhammadi, da shi aka dinga halitta, aka dinga rarraba, aka dinga rarraba, aka waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Saboda haka suna koma asali ɗaya ne. Yawwa, shine ma'ana wahdatul wujudi, shine shi Tijani ya fassara anan. Wa kadhalika, hakan shi Tijani ce kazatul insani, zatin dan adam haka take, sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai. Mabambantan abubuwa ne suka haɗu da yawa suka yi ɗan adam, ido, ruwa, baki, hanci, majina, aka haka haka, jini, ciki, ruwa da sauransu. Alwajhu, wannan ta fuska ta farko kenan. Sai fuska ta biyu, ittihadi zatil alami, ittihadi na zatin halitta gaba fi kaunihi makhluqan kulluhu lil khaliqi. Waccan ta fuska physical kenan. Sai ta fuska kuma Ta wadda take more less than physical, abin da yake ƙasa da physics, shine dukkanin halittar nan an halicce su ne domin mai halitta guda ɗaya, shine Allah ta'ala. Kuma asali ne na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wani daga halittar Allah, fala ya kharju ahadun fardun min afradil alam, ɗaya daga cikin fardu na samuwar Allah, halittar Allah, ba wanda zai fita daga wannan asma'u na Ubangiji, asali na asma'u Ubangiji da Allah ya ce kun fa yakunu, suka kasance, ba za su kasance ba. Wa in ikhtalafat anwa'uhu, ko da nau'o'in su sun bambanta, akwai mutum, akwai aljani, akwai mala'iku, akwai dabba, akwai dutse, akwai ruwa, akwai wuta, akwai gas, akwai waye, akwai waye, dukkanin su an halicce su ne daga asali na aikin Allah da sunayensa na kasancewarsa al-khaliqu, huwa al-khaliqu kulli shay'in fa'budu da ake faɗa. To kowa ya shiga cikin ismi na Allah da yake na al-khaliqu. Sannan ba wanda zai fita daga mashi'ar Allah ta kowa ala kulli shay'in qadir, ba zai fita daga wannan da'irar ba. To wannan ya zamo an samu wahdatul wujud a nan wannan ɓangaren. Fal asalu alladhi fala yakhruju min ala wa in ikhtalafat anwa'u fal aslu alladhi baraza minhu wahid, asalin da suka fito da shi daga mahalicci ɗaya ne. Fa bi hazan nazar, to a wannan mahanga za a ce huwa mutasawi, komai sun daidaita a wajen Allah. Fa yalzamu ittihadu, dan kan lazimta su zama abu guda ɗaya, su ittihadi. Wa in iktalafat ajza'u, ko da juz'ansa sun sassaba, kama zukira, kamar yadda aka ambata a cikin zatin dan adam, wato jikin buniya ta dan adam. Wa inna ma taktalifu nisabahu, nisbarsa ce take canja, ma'ana danganansa zuwa ga yadda aka halicce shi take canja, bi hasbi ma fassalatu mashi'atu laqi, gwargwadon yadda mashi'ar Allah ta so ya bayyana. Yawwa, ba kamar kai ba ne ba yanzu da zaka ce sai na hada abu kaza da abu kaza sannan zan samar da abu kaza. Yawwa, masu ilimin physics da biology za su iya cewa idan maniyi ya haɗu da abu kaza shine sai a samu ɗan adam. Idan misali da ruwa da oxygen da waye suka haɗu zai a samu ruwa. Idan kaza ya kaza, duk wannan abubuwa ne da Allah mashi'arsa ta so ya faru sai aka samu waɗannan abubuwa ko kuke ganin su a zahiri, amma mashi'a ta Allah ita ce ta halicce su. Saboda haka za ku ga in an koma da an gama, ita oxygen din mai asalinta, ita ruwan mai asalinta, shi maniyin da aka halicci dan adam da shi ya haɗu da ƙwan mace aka samar da ɗan adam, me asalinsa? Za a yi ta koma asali. In aka yi ta koma asali, to zai koma zuwa asalin asalai, asalin asali zai koma zuwa gare shi. Wannan shine kawai maganar a wahdatul wujudi. Shi yasa shi ya ce gwargwadon yadda mashiyar Allah ta so ya bayyana, ko a cikin ka zaka haifi ƴaƴa, ko mashiyar Allah za ta sa wannan ya fito dogo, wannan ya fito gajere, wannan ya fito baki, wannan ya fito fari, tare da ciki ɗaya suka fito, uba ɗaya ne ko fito, uwa da uba ɗaya ne suka jima'i sannan aka haife su, amma kalarsu daban-daban saboda mashiyar Allah ta bambanta. Kaga a nan wajen ittihadin su ya zo, duk abu ɗaya ne ya halicce su. Wannan kenan. Wannan duk takaribi ne shi Tijjani ke saboda mutane su fahimci me ake nufi. Saboda haka a nan wajen babu bambanci a cikin mashiyar Allah tsakanin sharifi da wadi'i, da ali da sawana, maɗaukaki da makaskanci, da maɗaukanki da makaskanci, da wa zalilin wa'azi na kaskantacce da mabuwayi, wa azimu sha'an da mai girman sha'ani, wa haqiruhu da mai kaskantaccen sha'ani, ila akhirin nasabi. Kowace ma nasaba ka faɗa, da abin da yake mai laushi da mai tauri ba bambanci. Da mashiyar Allah ce ta ce wannan ya fito da tauri, wannan ya fito da taushi, wannan ya fito mai fada, wannan ya fito mai laushin ɗabi'a, wannan ya fito gas, wannan ya fito ruwa, wannan ya fito kaza, haka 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 haka, kai ta faɗar koma menene suka bambanta. Walam takhruju tafriqatan nasabi an wahadati zati, wannan rarrabuwar da suka yi, wannan ta zama duniya ce mai ruwa, wannan ta zama duniya ce mai gas, bai raba cewa asali ɗaya ne suka fita daga ciki ba, wani abu ne na bishiyar Allah ya sa suka bambanta kuma daga baya. Kama anna zatul insani, kamar yadda zatin dan adam wahidatun ɗaya ce, ko wahadataha, wahadatta ɗaya ɗayantakarta ba ta kore ikhtilafi nasaba ajza'iha, a ce akwai hannu, akwai kashi, akwai ruwa, akwai kashi, akwai fitsari, akwai chemical, akwai fakarmama, akwai majina, akwai ido wanda yake ɗabi'arsa ruwa ne, akwai kashi wanda tauri ne, akwai haƙori tauri ne, haka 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 haka, komai baya ramammancewa. Wannan characteristics din baya raba a ce dukkaninsu a jikin abu ɗaya suke. Fa inna khasiyata da yadda amin ko, domin characteristics wato mumayyizatu na hannu ba ita ce mumayyizatu na kafa ba. Hakanan khasiyatin wa khasiyata ita ma kuma ta kafa ita ce daban take da khasiyar ido. Shi yasa ko yanzu a likitanci zaka ga wani likitan kashi ne. In ka je kai ne ka je baka da lafiya ba, ido na ne yake ciwo, ni ban sani ba, tafi wajen likitan ido.
A ciki na ne yake ciwo, ko kuma haihuwa ce ta zo a ce tafi wajen gynecology, su ne suke da wannan matsala, suke da wannan. Kaga mutum ɗaya ne amma yana ganin likita mabambanta. Likitan kunne shi iya kunne yayi takasusun shi, bayan kunne ba lalle ya san wani abu, amma ya sani kalilun takasusu ilimin sa a wannan ɓangaren. To kaga zatin dan adam ma ya baka wahdatul wujudi kuma tare da tanafil ajza'i wa tanafil adadadi a cikin shi. Yawwa, kamar yadda nace jini da ƙwaƙwalwa ba sa haɗuwa, to haka kaga an samu tanafi, an samu talazumin abu guda biyu mabambanta kuma a cikin jisimi ɗaya, a cikin kayyani guda ɗaya. To wannan kenan. Wa haka za sa'ir al-khawas wal adai, haka nan sauran wannan abubuwan. Wa an nartifa wajihi, ɗaukakar fuskar safi gayata sharafa cikin ɗaukaka, wani khifa da mahalli da ƙasan darajarsa a cikin rauni da wulaƙanci, ba zai fitar da shi cewa zatinsa guda ɗaya bace ba. Yawwa, misal ma qulna, kamar yadda muka faɗa a cikin zatin ɗan adam. Wannan kenan. Sun maƙala to shi jani ya gama sai ce radiyallahu ta'ala anhu wazida wajen salis, akwai wanda suke ƙara fuska ta uku wajen bayanin sa, huwa ittihadu wujuhihi, yanda suka haɗu ta fuska, min haisu faidanil wujudi, ta hanyar da Allah yake musu kwaranye alaihi min hadratil haqqi, daga halara. Kowa da ka gani yana karɓar madadinsa ne ta hanyar halara Ubangiji subhanahu wata'ala, ta hanyar da ya yi masa wannan madadin kowa yana karɓa. Babu bambanci tsakanin kafiri da musulmi, kowa Allah yana kula da shi, yana bashi madadi a lokaci guda, yana yi musu madadi, kowannensu sai yana zuwa daga Allah subhanahu wata'ala. Rayuwarsa Allah ne ke tsaye da ita, qayyum huwa qayyum bi qayyumatillah, hayyun bi hayatillah, komai da na Allah yake. Kamar yadda wancan musulmi da wancan kafiri, maɗaukaki da makaskanci, kowa babu bambanci a wannan. Shine abin da yake faidan muttahidan, faira ce, kwaranye ne guda ɗaya. Sun mataktalifa, amma idan ya kwaranyo ya zo kan kafiri, wannan ya zo kan musulmi, to daga nan sai a samu bambanci na tafsili. Misali hufi shahidi, sai jani sai ce bari in baka misali a zahiri, kamar misalin tawwada ne. Tawwada abu ɗaya ne, fa innal hurufal mutafarriqa, amma kuma akwai harufa mabambanta fil midadi a cikin tawwada, wal kalimatu da kalmomi mutanawwi'a, wal ma'ani da ma'anoni mabambanta, allati dallat alaihi suratul midad, gwargwadon yanda surar tawwada ta bayyana. Amma kuma ba zai fitar da shi daga wahada ta midadiyarsa ba. Idan ka dangwalo tawwada, da ni da na dangwalo tawwada, da kai da ka dangwalo tawwada, duk tawwada muka dangwalo. Idan na ɗora akan alƙalin allura ko a takarda ta na rubuta bismillah, kaga na tawwada yanda na zana ta ta bani bismillah, kai kuma sai ka zo ka rubuta na tafi gida. Sura da ma'ana kwata-kwata sun saba, amma mai asalin tawwada ɗaya ne. Kuma da wani ya zo ya leƙa nan, me wannan, zai ce sunan Allah aka rubuta, wannan wani hira ce aka rubuta, daban-daban ne, amma mai tawwada ɗaya ce, asali ɗaya ne. To shine misalin duk ma'anonin da ake so a isar, an musu madadi ne daga abu ɗaya, tawwada, amma sai suka ba da ma'anoni mabambanta, amma sun zo daga waje ɗaya ne. To wannan shine misalin. Wal ma'anil mukhtalifa fa innahu ma thamma illa al midad, da wancan ma'anar da aka rubuta bismillah da wanda aka rubuta na tafi gida, ba komai a cikin su illa tawwada. Kawai tasawuri ne fil ashkali dalla, mutum ne yake sawwarawa bisa yanda aka malkwada ta, to sai ta ba da wata ma'ana ta daban, al-mukhtalifa na bambanta, wal huruful mutafarriqa da kuma hurufa mabambanta da aka rubuta, wal khawas da khawas da aka bayar mutanawwi'a gairul mu'talafa, wadda ba su daidai da juna ba. Da sun yi daidai sai a ce sun yi ittihadi, da kuma da ba su daidai wani sai zai ce a ba su yi ittihadi ba, amma dole su yi ittihadi saboda daga asali ɗaya suka fito. Wa taktalifu bis suwar, tana saba a sura, wal ashkali da rubu da malkwashe nasu, wal kalimat da kalmomi, wal ma'ani da ma'anoni. Faka ma annal midada, kamar yadda tawadan nan ta zamo fi tilkal hurufa aini tilkal hurufa, ita ce ainihin wannan harfa, wal hurufa haka nan harfan nan fi zalikal midadi, a cikin wannan tawada ita ce ainihin tawada, ba bambanci, ifadat ka minka ilaika akai. Wa hiya mukhtalifatul ashkali, ita ce masu sun haɗe a iskali, wal asrar da sirrika, wal khawas da su hawas, wal ma'ani ila ghairi zalika ganin wannan. Misali ma ka ƙara misali akan wannan shine kamar yadda zaka je, kamar mu da muka yadda da rubutu, da kai da kai yadda da tawada da cewa za a yi laya misali, ko wanda kai da za a yi rubutu, ko kai da za a yi misali tofi, in baka yadda ma da tawada ba, akwai ka yadda da tofi. To kalmomin da kake faɗa daga alif zuwa ta ne dukkan sunan hurufu. Sanda kake yin tofi, Collection ɗin da ka haɗa harafi kaza da harafi kaza sai ba da ma'ana kaza, amma harafin da su ne kamar yadda wancan yi a shari'a da su ishkalin su ne. Saboda haka madadin ne ya bayyana yadda suka zo sai suka rarrabu, amma asalin su ɗaya ne, sunan su hurufu. An gane? To wannan kenan. Kazalika nihayatul wujudi, haka nan ƙarshen halitta, fi zawatul wujudi, a cikin zati na samuwa, aina tilkar zawati, ita ce ainihin wannan zatuttuka ne. Wa tilkar zawatu, wacan can zatuka ma, fi zalikal wujudi, a cikin wancan samuwa, aina zalikal wujudi, ita ne ainihin wannan samuwa. Wa hiya aidan mukhtalafatul ashkal, ita ma ta sassaba, wal asrar, cikin shakalinta da asraru da khawasu nata, ma ne characteristics din su. Fa wahadatuha, wahadar su, haɗewar su, fi aina zalikal wujudi, a cikin ainihi ne na samuwar abin, wanda lam takhrujaha, bai kuma fitar da ita an ikhtilafi ashkaliha, cewa sun fararrabu ta wancan shakalin da asrar da ma'ani da khawasu ba. Saboda madadin da ya zo sai ya rarraba, wannan ya ce ga yanda za ka yi, wannan ya ce ga yanda za ka yi. Wala iftiraqi ha bi tilkal asrar, haka nan rabuwarta da waccan asrar, wal khawas da khawas, wal ma'ani da ma'anoni, bai fitar da su ba an wahadatiha, game da cewa ɗaya ne, fi zalikal wujudi, asalin samuwarsu. Misal ma fil hurufi, kamar yadda yake cikin harfai, wal midada da tawada. Kama anna wahadatul midada, haka nan kamar yadda ɗayan takar tawada bata fitar da ita ma gabarin ashkalinta da asrarinta da ma'ani ba. An gane? Wa khawas ya riga wala iftiraqiha, haka nan rarrabuwar tafi hadhihi al-umur, a cikin wannan lamari bai fitar da ita ga haduwar tafi zalikal midada a cikin tawada ba. Sun maƙala, sai Shehu Tijjani qaddasallahu sirrahu al-aziz, Allah ya tsarkake sirrin sa mabuwayi, sai ya ce qaditta ya bayyana, wa qaditta da al, gaskiya ta bayyana, liman fahima, ga wanda yake so ya fahimta. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Allah shi yake faɗar gaskiya, yake shiryar da mutum tafarki. In ka so ka ɗau wahdatul wujud a wannan, ka ɗauke ta. In baka so ba, ka je kai fassara yanda ka so, yanda kai ka so. Allah shi yake faɗar gaskiya, yake shiryewa zuwa tafarki madaidaici. Intaha min imla'ihi, ya abin da daga imla'in shi Tijjani ya ƙare, wanda ya yi shi a bisa masoyin mu Sayyidi Muhammad bin Mushiri radiyallahu ta'ala anhu. Wasamitu, na ji Shehu Tijjani yana cewa radiyallahu, ad-dalilu ala anna sayyidina al-Khidr. To za a shiga wata magana akan Khidr, ban sani ba ko tana da tsayi. To bari na rufe da wannan, ba ta da tsayi. Muka gama da wannan sai mu gimtse shirin, sai kuma goben Allah yadda. Yake cewa kamar tambaya akai masa game da Halluru sayyidina Khidr alaihi salam. Ka san akwai saɓani tsakanin malaman zahiri, malaman ilmul haƙi, ilmul shari'a, akan cewa annabi ne. Wasu sun ce annabi ne, wasu sun ce ba annabi ba ne ba. Sayyidina Khidir wasu na ce annabi ne, wasu na ce ba annabi ba ne ba. To sabanin shi jani yake cewa anna sayyidina Khidir min al afradi, cewa yana daga cikin maqamin sa maqamul afradi ne, na maqamin su bai da suke faɗa al afradu, walaysa nabiyan, ba annabi ba ne. Al qadi yanke shi jani ce ba annabi ba ne ba. Wannan ya kamata ma wannan amsar ta zo a cikin amsoshin Shehu Tijjani a cikin Alkur'ani, to amma ta zo a cikin sufanci saboda tana da talawuni da sufanci. Yace na ji shi yana cewa dalilin cewa sai na hadirin daga afradu ne, ba annabi ba ne ba, alal aqati, shine abin da Allah ya faɗa Alkur'ani cikin kissar Annabi Musa da shi Hidrun alaihi salam, fi qauli, cikin faɗin sa, laqad jita shay'an nukra, laqad jita shay'an nimra. Wannan abubuwan guda biyu da ya faɗa, Annabi Musa yake gaya wa Hidru, ya ce kai ka zo da abu wanda abin ki, ka zo da abu babba, lokacin da ya kashe yaro, lokacin da ya sare allon jirgi, da kuma lokacin da ya daga gini, sai ce me yasa ba za ka karɓi lada ba, ko ba za mu karɓi lada akan wannan ba, laushi talatta hatta alaihi ajra, ko duk inkari yayi masa. To bari ka ji hikimar me yasa shi Shehu Tijjani istinbadin sa. Law kana nabiyan, Shehu Tijjani ce da annabi ne shi, da Haidar annabi ne, ma ankara alaihi sayyidina Musa fi ilahu, da Annabi Musa ba zai inkarin abin da ya aikata ɗin nan ba. Saboda me? Li'anna sayyidina Musa alaihi salam, idan annabi ne, Annabi Musa ya san cewa wannan annabi ne, ya alam ismatan nubuwa, ya san kuma isma ta nubuwa ba za ta sa mai isma ta nubuwa ya aikata abin da ba Allah ne ya ce ya aikata shi ba. Dan haka tunda ya san ba annabi ba ne, ga ya zo da abin da ya saba, sai ya masa inkari, ya ce kai abin da kai ba daidai ba ne ba. An gane? To shine abin da Shehu ne fara baya da hujja da shi a nan. Fi ila anna sayyidina Musa ya'lamu ismatan nubuwa wa anna sahibaha la yataqaddamu ila fi'li shay'in illa bi amri ilahi. Ma abocin annabta baya yin wani aiki sai da umarni na Ubangiji. Wa yakunu al-amru fi taynikal qadiyataini.
Saboda haka lamari a cikin waɗannan kadiya guda biyu, na farko na cikin Alkur'ani shine sara allo da kashe yaro da yayi, shine kharqu safina wa qatlul gulami, fa innahuma min a'zamil umuril mustaqbaha shar'an wa tab'an. Yana ɗaya daga cikin manyan munanan abubuwa wanda a shar'ance aka munanta su, kuma ɗabi'a ɗan adam take nuna abu ne munana. Fa innal uqala, domin masu hankali sun ittifaqi ala qubuhi zainakal fi'lain, wannan ayyuka guda biyu munana ne. Wal umuril ilahiyya, lamari na Ubangiji ko atbaqat kullaha ala tahrimiha, ta haɗu gaba ɗaya cewa wannan abubuwan haramun ne, li'annahu min a'zamil fasadi fil ardi, suna daga cikin manyan manyan barna a bayan ƙasa. Falau alima, da Musa ya san annahu nabiyyun, cewa annabi ne, la alima annahu la yaqdimu alaihi ma, to zai san cewa Hallar ba zai wannan aikacin ba sai da umarnin Ubangiji, la yumkinu tarku kuma da ba za a yi a bar shi ba. Wa haisu ankara alai, amma tun da ya inkari a kansa, to wannan sai ya nuna fa Hidiru ba annabi ba ne ba. Wa aidan fil istidlal ala adami nubuwati, haka nan dai bisa wani dalilin da ya fi na baya na ya fi wannan na farko ƙarfi akan cewa ba annabi ba ne ba. Iz law kana al-hidru nabiyan, domin da Halluru annabi ne, la a'lama Allah Musa bi nubuwati, da sai ya sanar da Annabi Musa annabcinsa, ya ce masa to ka tafi wajen wani annabi kamar yanda aka sanar da shi sauran annabawa, kamar Yusha'u nasa da sauran shawa shi zama annabi bayansa. Wannan kenan. La'ajil Allah yankir alai, saboda kada ya masa inkarin abin da yake kansa ya aikata. La'anna al-inkar ala sahibin nubuwati, domin in kai inkari ga sa ma'abucin annabta, to kamar ka ce batacce ne shi. In ko wal mubadal lil nabi, wanda ya ce annabi batacce ne, kafirun, kafiri ne. Dan haka wasu sayyidina Musa alaihi salam, shi Annabi Musa ma'asumi ne. Dan haka fa ma tajarra alaihi, bai iya tsaurin ido akan ya ce masa laqad ta shay'an nukura, laqad ta shay'an nimra ba, illa li ilmihi, sai da ya san cewa annahu laysa bi nabiyyin, cewa ba annabi ba ne ba. Fattadaha laka al'amru, saboda haka sai lamari ya bayyana gare ka cewa kawai a hukunce ko a hukunce Hiduru ba annabi ba ne ba, gaskiya ta bayyana, wal alhamdulillah. Intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu, abin da shi ya ne mana imla'i ya ƙare. To insha Allah gobe sai mu tashi kuma magana akan ita ma dai ci gaba akan wannan fatawi na Shehu Tijjani. Da fatan Allah ya karfafe mu, ya ba mu faida daga cikin faida ta ulumu na Maulana Shehu Tijjani da fiyudati nashi, alfarmarsa, alfarmar halifofinsa, alfarmar sahibul faqati, sahibul faidati Shibrani ya sallallahu ta'ala sa'ir khulafa'i ajma'in. Da wannan kalmomi nake cewa Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Rabbana taqabbal minna siyamana wa qiyamana.